أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'aban da watan Ramadan da muke ciki mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar da kuka sani wanda ke ƙoƙarin kawo salloli da wasu ibadoji da aka ruwaito a cikin littattafai wanda ke da alaƙa da darare da ranaku a cikin waɗannan watanni uku masu daraja, wanda kuma alhamdulillah cikin yarjewan Ubangiji muna cikin wata na uku, wato watan Ramadan, wanda mun yi nisa a ciki. Muna roƙon Allah ya amsa ibadu da muke a ciki, ya amsa addu'o'inmu da azuminmu da dukkanin abubuwa da muke na ibada. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake a dare na 12. Yaya ake yin sa, wani falala ne ya kunsa, sannan mu yi ishara zuwa ga addu'a da ake yi a rana ɗin na 12 da kuma wasu abubuwa da mukan buƙata a ciki domin mu san menene muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan addu'o'i da muke yi a waɗannan ranaku da darare. A ruwaito dangane da abin da ya shafi sallah da ake yi a dare na 12 ga watan Ramadan cewa faman salla fi lailati thani ashara thaman bilhamdi wal qadr 30 marra utiya thawaba shakirina wa kana yawmal qiyamati min as-sabirin. Ruwayan da ya zo dangane da sallan da ake a daren 12 ga watan Ramadan yana cewa ana yin sallah ne kamar haka. Sallah ne raka'o'i guda 8. A kowace raka ana bayan karanta Fatiha ana karanta Suratul Qadr, wato inna anzalnahu fi Lailatul Qadr sau 30. Kamar yadda muka yi ishara, sallah ne raka'o'i 8, Fatiha ɗaya, sai inna anzalnahu fi Lailatul Qadr kafa 30. Wannan shine yadda ake yin wannan sallah. Dangane da falala na wannan sallah, an ambaci cewa wanda ya yi wannan sallah to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada irin na masu godiya. Kamar yadda muka sani, mun yi ishara zuwa ga godiya a wani shiri da muka yi a cikin waɗannan shirye-shirye ɗin, cewa godiya wani lokaci yakan zamo da harshe ne kawai, wani lokaci yakan zamo da gaɓoɓi ne, wato da aiki. To cikakken godiya irin na masu godiya waɗanda za a kira su da masu godiya na hakika shine godiyan da ya tattara dukkanin gaɓɓai, wato dukkanin abin da Allah ya yi maka na ni'imomi ya zamto ka yi amfani da su a inda ya dace, inda Allah ɗin yake so. Wannan shine cikakkiyar godiya zuwa ga Allah. To wanda ya yi wannan aiki, abin da ake sa rai Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi shine lada irin wanda yake ba waɗanda suke godiya. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tashe shi wa kana yawmal qiyamati minas sabirin, zai tashe shi cikin a ranar gobe kiyama cikin masu haƙuri, a bashi lada irin na masu haƙuri. Mun san lada da Allah ya tanadar ga masu haƙuri yana nan a mahallin shi, an yi magana da yawa dangane da wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su zamo sun amfana da wannan, su rabauta da waɗannan falaloli da aka ambata a wannan sallah ɗin. A ɓangare na biyu na shiri ɗin, kamar yadda al'adan shiri ɗin yakan kasance, shine mukan kawo addu'a da ake yi a ranaku a bayan dare da mukan ambaci sallah da ake, kuma mukan kawo addu'a da ake a ranan wannan rana ɗin na Ramadan. Yau insha Allah za mu kawo addu'a ɗin na ranar 12 ga watan Ramadan, wanda addu'an yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma zayyinni fihi bisitri wal afaf wasturni fihi bilibasil qunu'i wal kafaf wahmilni fihi alal adli wal insaf wa aminni fihi min kulli ma akhafu Bi ismatika ya ismatal khaifin. Wannan shine addu'an da ake yi a wannan rana ɗin, wanda mun nemi abubuwa kamar haka a ciki. Mun fara da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma zayyinni fihi bisitri wal afaf. Mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sitirta mu aibukan da muke da shi, ya zamo ya sitirta mu, ya mana sutura, bai yi mana tereren bankaɗa akan abubuwa da muke na sabo da zunubi ba. Wato ya suturta zunubanmu, kamar yadda shi ma ɗin yakan so ya zamo a wasu lokuta daidai da yanayi, ya zamo an suturta wasu ayyuka na bayi daidai da yanayi ɗin da muhalli. To mun roƙe shi akan cewa ya suturta mu, ya suturta aibobinmu. Sannan kuma ya ba mu kariya, ya hana mu, ya kame hannunmu daga yin ayyukan da ba daidai ba. Al'ifaf yana nufin kamewa daga yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai so. Al'afaf kenan, kamewa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a yi. So mun roƙe shi akan cewa ya Ubangiji, bayan ka suturta aibobi da muke da shi da baka bayyanar da shi ga wasunmu ba, to kuma muna roƙonka cewa ka sanya mu, ka yi riƙo da hannunmu ya zamo muna kamewa daga yin abubuwa na sabo da baka so. Duk abubuwa da kai hani ga zuwa gare su, abubuwa da kai umarni ka sami, abubuwa da kai hani zuwa gare su, ya Ubangiji, ka yi riƙo da hannunmu ya zamto ba mu je zuwa ga yin waɗannan ayyuka ɗin ba. Sannan mun roƙi Allah da ya suturta mu da abin da ake kira da ƙana'a. Ƙana'a wani abu ne wanda yake da muhimmanci a cikin rayuwar bawa, wanda muna gani rashin ƙana'a yanda yake kai bawa zuwa ga wasu abubuwa. Wato ƙana'a shine ka yi abin da Allah ya baka, wanda ka yi ƙoƙari iyayenka bayan yin naka iya ƙoƙarin kuma Allah ya baka, to wannan abin ya zamto ka wadatu da shi. Kana jin cewa wannan abin to ka gode ma Allah bisa baka wannan abin da ya yi. To mun roƙi Allah, daga cikin ababen da muka roƙi Allah ɗin shine ya zama muna da ƙana'a. Wasu daga mutane ba su da ƙana'a. Za ka ga a kullum bisa ɗabi'a na ɗan adam in ba ya yi ma kanshi ya ja ragamanta ba, to wannan rashin ƙana'a ɗin za ta yi ta jan shi har ya kai shi ga zuwa ga halaka. Wasu abubuwa ne wanda yana iya kai bawa zuwa ga halaka. So don haka abin da duk zai kai mu zuwa ga halaka, a hankalci ya kamata mu nemi tsari daga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya ba mu abin da zai zamo makwafin wannan. Duk wanda bai da ƙana'a to zai zamo yana da tsananin kwaɗayi da tsananin kaiwa zuwa ga abu. To wanda kuma yake da tsananin kwaɗayi zuwa ga abu wanda ya wuce haddi, to zai kai ga ya faɗa zuwa ga yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai so. Daga nan kuma sai ya zama mutum yana ta cirawa, yana cirawa har zai kai ga inda Allah ɗin baya so. To ɗaya daga cikin abubuwan da muka roƙa daga Allah shine ya zamo ya sanya mana ado, ya tufatantar da mu, ya sanya mana sutura na ƙana'a, ya zamo a koda yaushe muna jurewa da daurewa kuma muna godiya akan abin da ya bamu. Abu na biyu shine ya zamto kamar yadda muka ce wahmilni fihi alal adl wal insaf, ka sanya mu mu zamto masu adalci da insafi a koda yaushe. Sau da yawa za ka ga wani idan ya saba da wani, to a koda yaushe zai yaɓo duk abin da ya zo mashi ƙwaƙwalwa ya yaɓa ma wanda ya saba da shi. Wannan ɗabi'a ce wacce ba ta da kyau, kuma addini ya yi hani zuwa gare shi. Ya koyar da mu cewa ko da yaushe mu zamo masu adalci da insafi hatta ga wanda muka saba da shi. Ya zama muna da ladabin saɓani, mun san iyakanmu a ko da yaushe, wanda wannan wani abu ne wanda yake da kyau. To ɗaya daga cikin abin da muka roƙa daga Allah Maɗaukakin Sarki shine cewa ya sanya mu mu zama masu adalci, muna sanya komi a muhallin shi ba tare da kaucewa ba. Ijiye abu a ba muhallin shi ba shine zalunci. To ya zama mun ijiye komi a muhallin shi. In wane yayi kaza to yayi kaza, in bai yi ba bai yi ba. Kada ya zamo duk abin da wanda ya saba da mu yayi ba daidai ba ne, duk abin da wanda yake tare da mu yayi daidai ne. Wanda wannan ɗabi'a ne na mutane da yawa, sai wanda Allah ya tausaya ma. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda ya tausaya ma, waɗanda suke da adalci da insafi a cikin rayuwarsu na duniya. Abu na gaba da muka nema shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana aminci Daga dukkanin abin da muke tsoro. Ɗan adam a bisa ɗabi'an shi yakan ji tsoro. Akwai abubuwa da yake da tsoro da su. Wani yana tsoron talauci, wani yana tsoro dukkanin, akwai abubuwa da yawa da muke tsoro a cikin rayuwarmu. To wannan tsoro ɗin ɗabi'a ne na ɗan adam, haka Allah ya halicce mu muna da wannan tsoro ɗin. Duk da a wasu lokuta ƙila idan mutum ya wuce gona da iri a wurin tsoro sai ya zamo rago, kamar yadda ake cewa. To ɗaya daga cikin ababen da muka roƙa daga Allah shine ya zamo ya sanya mana aminci daga abin da muke jin tsoro, inda muke cewa wa aminni fihi min kulli ma akhaf, ka amintar da ni daga dukkanin abin da nake tsoro. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu cikin waɗanda yake amintarwa, ya sanya mu cikin waɗanda zai zamo ya amintar da mu daga azabansa, wanda azaban Allah shine mafi girman abin da ya kamata bawa ya zama ya ji tsoro. Allah ya amintar da mu, ya sanya mu a cikin waɗanda za su shiga cikin rahamansa a cikin waɗannan watanni, albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa. Za mu da aya nan, da yadda Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر،